Ba na buƙatar gayyatar mawaƙa da makaɗa da waɗansu 'yan DJ da waɗansu 'yan zabiyoyin unguwa da suke haɗuwa su haɗa kawai a dinga yin abin da aka ga dama, ana haɗa maza da mata, ana yin abin da Allah baya so a daidai lokacin da kake so kai aure ka nuna wa Allah godiyarka. Duk abin da ya shafi biɗa ana buƙatar sa.
Sun ce su gaskiya ba su dakatar da fatin nan ba, sun biya miliyan 20.
Ki kalli yadda rayuwa take. A ibo wannan kuɗin a daidai lokacin da mutane suke fama da talaucin abin da za su ci ba su da shi, a daidai lokacin da mutane sun rasa inda za su sa kansu, wasu suna asibiti babu su da kuɗin magani, wasu mutanen suna kwana a titi da gefen kasuwa don ba su da inda za su je su kwanta a rayuwarsu, a daidai lokacin da kasuwa ba ciniki kuma 'yan kasuwar da yawansu jarinsu ya kare. A irin wannan za a zo a ɗauki waɗannan kuɗi a fili ana zubar da su, ana ba wa fajirai, ana ba wa mutanen da suka yi fito na fito da Allah, suka yi fito na fito da sunan ma'aiki, kawai a zo a zuba a basu, mutane kuma suna kallo. Ga abinci ya yi wahala, wani in ya ci da safe sai dai da daddare, wani kuma in ya ci da rana shikenan ya biya na dare, ya biya da safe. Haka rayuwa take.
Daga Dina, daga Dina,